Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji dala 3,000 dilalan ƙwaya ya baiwa kwamishina Namadi don ya tsaya masa a bada belinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rahotanni da hukumar tsaron farin kaya DS suka fitar ya bayyana cewa kwamishinan sufuri na jihar Kano Ibrahim Namadi ya karɓi cin hancin dala 30,000 daga wani shahararren dilalin miyagun ƙwayoyi Suleiman Ɗannawawu domin ya saya masa a matsayin mai ceto. Namadi, wanda aka taɓa bayyana a matsayin wadda ake neman ruwa a jallo a 2013 bisa zargin zamba, ya samu naɗin kwamishina a gwamnatin Abba Kabir Yusuf ne bayan zaɓen 2023. Wata majiya daga hedikwatar SS ta kasa ta shaidawa Daily Nigerian cewa sun gudanar da bincike cikin sirri game da lamarin kuma sun ba da shawarar a sige Namadi daga makaminsa. Bayan zafafar suka daga jama'a, gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa bincike don zakulo gaskiyar lamari cikin mako guda. Majiyoyi sun ce gwamnan ya fusata sosai da rawar da kwamishinan ya taka, duba da irin matakan da gwamnati ke ɗauka wajen yaki da fataucin miyagun ƙwayoyi a Kano. Wani rahoto ya bayyana cewa Mr. Namadi na fama da rikice-rikice da shugaban ƙungiyar NURTW Kabiru Lebo na kan kuɗin haraji na naira 500,000 da yake tilasawa ƙungiyar kowane wata. Bugu da kare, ana zargin cewa kwamishinan yana gudanar da harkokin ma'aikatarsa ba tare da haɗin kan sakataren dindindin Abdulmumini Babani ba, wadda hakan ke janyo saiko da rashin amincewa da takardun nemo fiye da 30,000 daga ma'aikatar. Wanda daga cikin misalan haka shine batun siyan recycling na hasken rana wadda a gabatar gaban majalisar zantarwa ba tare da shigar da ma'aikatan sufuri ba. Da aka tuntuɓi Mr. Namadi don jin ta bakinsa, ya musanta zargin, yana mai cewa bai san wani abu daga cikin zarge-zargen da kuka lissafa ba, ba gaskiya ba ne. Sai dai bayan 'yan mintoci kaɗan da wannan tattaunawa, wakilin Daily Nigerian da Namadi, kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Waya, ya kira ɗan jaridan yana zarginsa da cin zarafin abokan aikinsa. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.